Yadda aka raka gawar ɗan majalisar dokoki ta ƙasa wato Farfesa Sunusi Sama'ila daga birnin Paris zuwa filin jirgin Charles de Gaulle yayin da zai isa birnin Yamai. Wai shin marigayi Farfesa Sunusi Sama'ila mutane da dama na tambaya da cewar musulmi ne? An yi jana'izarsa kamar yadda al'ada ta kama a babban birnin ƙasar Nijar, inda aka ga fuskar shugabannin ƙasar Nijar kamar irin su Muhammadu Bazoum da 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da sauran manya-manya masu faɗa a ji. Kafin rasuwarsa, Farfesa Charles ɗan majalisar dokoki ne a ƙasar Nijar, wanda ya samu rashin lafiya aka kai shi babban birnin wato ƙasar Faransa wanda aka fi sani da Paris. Ya rasu a can inda aka sako shi a cikin akwatin gawa. Babban abin da ya ja hankalin mutane sannan ya ɗaure musu kai ganin yadda marigayin yake shiga irin ta musulmai, sannan kuma sunansa ya kasance cikakke na musulmai. Ba a sanya aka yi aka tsinci marigayin a cikin wannan hali ba, wanda mutane da dama wasu ba su san cewa ko musulmi ne shi ko Kirista ba ne shi, amma a rasuwarsa an ga yadda aka sako shi a cikin akwatin gawa kuma na Kiristoci. Domin kuwa akwatin gawar yana ɗauke da tambarin cross na alamar Christianity. Wannan ce ta sa aka sa shi a mota a babban birnin Paris domin kai shi airport ɗin Charles de Gaulle a babban birnin ƙasar Faransa wato Paris kenan. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu a dandalin sada zumunta na Facebook, inda mutane suka dinga ba da comment kala-kala daban-daban dangane da mutuwar marigayin. Kafin rasuwarsa mutane sun shaide shi da dama, sannan kuma ya ba da gudunmuwarsa a ƙasar Nijar. An ga shugaba Muhammadu Bazoum yana yi wa iyalan mamacin ta'aziyya. Sannan kuma ga kaɗan daga cikin irin dambarwar da aka sha a dandalin sada zumunta wanda ake ta kokwanto marigayin musulmi ne shi ko Kirista ne shi. Za mu fara da ra'ayoyin mutane kamar su Turba Turba, inda ya ce ban gane ba wannan ɓangare yake, wanne ɓangare yake, wataƙila majalisa a matsayin shi na Kirista. Allah haɗa shi da abin da ya yi masa tanadi. Yayin da Nomau Kabirutus ya ce rashin sani ya fi dare duhu. Fahimtar mu gare ka shine mun zata kai musulmi ne, amma kuma a yau mun gane kai Kiristan ne. Sai dai mu ma fatan abin da ka shuka ka je ka girbe shi. Mutane da dama suna tofa albarkacinsu a dandalin sada zumunta domin mutuwar marigayin ta ɗaure mutane kai. Ana zaton za a gan shi kamar yadda yake shiga ta musulmai, sai aka ga kuma saɓanin haka. Za mu ci gaba da karanta ra'ayoyinku a dandalin sada zumunta. Za mu ci gaba da Umar Ali inda ya ce kai ban gane ba, kai ba da ɓare ba ne, kuma duk ɓangaren shi Kirista ne. Yayin da Musa Sunusi Elisha ya ce mutane da dama kuna yin shishshigi game da yanayin yadda kuke yi. Ya ce akwai wani channel da suke bayyana irin wannan abubuwa. Mutane dai suka ce wasu suna masa fatan alkhairi, wasu kuma suna masa irin magana da yadda suka ga dama. Shi dai wannan marigayi mutane kamar yadda ya ɗaure wa dandalin sada zumunta kai, ana tunanin cewa shi ko Kiristan ne, kuma sai aka ga saɓanin haka. Inda Jafaru Anzagi Azale ya ce don me aka saka shi a wannan akwatin? A'a, wai Kirista ne shi? Wani ya ce Allah ya ƙara mashi nahikasa. Sannan aka ce Nijar har yanzu ba ta da 'yanci ne wurin Turawa? Amma mutane abin da ba su fuskanta ba shine shi dai wannan marigayi dai Kirista ne shi. Kawai dai kyakkyawar shiga da kuma mu'amala da yake da musulmai na ƙasar Nijar. Duk da dai cewa za ka ga Kiristocin Nijar ba su da bambanci da shiga ta musulmai, saɓanin irin Kiristoci na Najeriya wanda suke shiga ta Turawa. Kar ku manta idan kuka zo channel ɗin AA Boka ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.